الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إذا أعطيتنا فاجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فاجعل المنع عطاء يا معطي يا مانع. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، Allah subhanahu wa ta'ala cikin yardarsa da ikonsa ya ba mu ikon zama a wannan babban masallaci na Alhaji Yaro Gambo da ke tsohuwar kasuwa a Hausawa Asibiti a garin Potiskum a jihar Yoban, tarayyar Najeriya, don ci gaba da gabatar da karatun littafin Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atil Azhariyya, wanda alhamdulillah wannan karatu shine zama na 43 a cikin jerin karatuttukan da muke gabatarwa. Alhamdulillah, yau za mu tashi fasalin da zai mana bayanin a abubuwa na mustahabbai wanda ake so ga mai azumi. Bismillahir rahmanir rahim. Faslun: yustahabbu taqdimul fitri wa ta'khiru suhur wa kafful lisani anil hazaya wal fuhshi من القول، وترك السواك بالرطب، وترك المبالغة في المضمضة والاستنشاق، وصوم يوم عرفة لغير الحاج، ويوم عاشوراء ويوم تاسوعاء وعاشوراء، وثلاثة أيام من كل شهر، ولا تختص بالأيام البيض. ولا يكره الصوم يوم الجمعة منفردا، ويكره ذوق الملح ومجه ومقدمات الجماع كالقبلة والمباشرة والتفكر والنظر والنظر المستدام والملاعبة إن علمت السلام، وإلا فيحرم عليه ذلك. ولا يقدر الصائم المتطوع لغير لعزيمة أو غيرها، وإن حلف عليه بالطلاق الثلاث أو الإتق النساء، إلا أن يكون أحد والديه أو شيخه، فإنه يطيع إذا كان على وجه الرأفة لإدامة صومه.
Shafi na nawa?
Wallahu a'lam. Sai mu tsaya nan insha Allah, shafi na 161. Malam ya ce mana a faslun, rabe wata magana daga wata. Yustahabbu taqdimul fitri, an so a gaggauta buɗe baki. Mutumin da yake azumi, ana so idan har zai yi buɗe baki, ya yi buɗe bakinsa da wuri. Idan har zai yi buɗe baki ya kai azumi, ana so ya yi da wuri. Da wurin nan kuma, wato daga rana ta fada an daina ganinta, to ana buƙata mutum ya aje azumi. Wannan shine abin da shari'a take so. Don haka malam ya ce mana wata akiru suhur, in kuma za a yi sahur, ana so a jinkirta shi kaɗan. Idan aka jinkirta shi, idan gab da ɓillowar alfijir kamar saura minti 30 ko awa 1, to sai a yi sahur a wannan lokaci. Amma wannan ga mutumin da yake zaune, ya san bacci ba zai rinjaye shi ba, kuma zai iya jurewa. Wanda ya san ba zai iya jurewa ba, in ya tsaya jiran sai ya zama dab da bullowar alfijir zai yi sahur, ya san kila Ba zai ma san lokacin da za a yi sahur ɗin ba, ko ba zai ma san komai ba, sai dai zana sallar asuba. Abin da ya fi masa alkhairi shine ya yi sahur ɗinsa a lokacin da ya tashi ya samu dama. Amma in ya ce zai jinkirta, sai ya iya yin shige. To kun ga idan har ya zama mutum zai iya gagara tashi ya yi sahur ɗin, to abu mafi kyau gare shi shine ya samu ya yi sahur ɗin duk lokacin da ya samu dama. Wannan dama mun ce mustahabbi ne. Sannan malam ya ce mana an so a gaggauta buɗe baki. Wannan gaggauta buɗe baki, a kun ga akwai fahimta kashi biyu. Mu mazhaba na Ahlus Sunna wal Jama'a, abin da aka tafi a kansa shine da rana ta fada a sharuwa. Su kuma mazhaba ta Shi'a suna ganin cewa idan har rana ta fada ba za a sha ruwa ba, saboda kai ne ba ka ganin ranar, amma akwai wuraren da suna ganin rana. To su suna ga fahimtar su a dakata kada a sha ruwa a wannan lokaci. Allah ya saka. A dakata kar a sha ruwa a wannan lokacin, suna ga a jinkirta sai magaribar, an yi sallar magariba, sai an ɗan daɗe sosai da faɗuwar rana sannan a sha ruwa. Su a fahimtar su suna ga wannan shi ne, don haka da wannan tsari suke tafiya. Su ma kuma idan sun yi haka ba a ce sun yi laifi ba, domin fahimtar su ne, kuma suna da dalilai da suka gina wannan tsari a kai. Kuma kamar yanzu za mu ga a nan ɗin ma, in kai ma da ba ɗan Shi'ar ba, in kai ma za ka dakata ka ce sai wajen isha za ka sha ruwa, ko sai bayan isha za ka sha ruwa, ai in dai ka yi azumi, ita shari'a buƙatar ta ta biya. In ma za ka bari sai bayan mangaribar ka sha ruwa, in kai ma za ka bari sai taurari sun fito ka sha ruwa, in ma za ka bari sai 8 ko 9 ka sha ruwa, ita dai buƙatar shari'a ka yi azumi. In ka yi azumin kuma wannan kai ya rage wa ka ga da fahimtar da za ka yi aiki. Amma zancen faɗawar rana kam, tabbas za ka ga idan wannan tsarin ne cewa sai taurari sun fito, in ka kalli tsarin mu a nan yanzu, daidai lokacin da rana ta faɗi mu a nan, to in ka kira mutanen Sokoto za su ce maka rana ba ta faɗi ba sai nan da wajen minti 30. Akwai tazarar lokaci tsakaninmu da mutanen Sokoto wanda ya kai awa 1. To idan har akwai irin wannan tsarin, to kaga kai tsaye babu damuwa, su ba za su sha ruwa ba sai rana ta faɗa a gunsu, mu ma kuma ba za mu sha ruwa ba sai rana ta faɗa a gurinmu. Don haka a tsari na mazhaba ta Ahlus Sunna wal Jama'a, idan rana ta faɗi a garinku ba za ka ce Sokoto ai rana ba ta faɗi ba, ko gari kaza rana ba ta faɗi ba, ba ruwanka da wannan, kawai ka sha ruwanka.
Inda ta fada garin.
Yawwa, in dai ta faɗi kai a idanka, ba wajibi ba ne. Ka ce me?
In dai ta fada garin.
In dai ta faɗa a garinku kawai ka sha ruwa. An fahimta? Saboda akwai yanzu mu ai akwai lokutan da ana samun rana tana yin awa 12 ko tsakanin fitowarta da faɗuwarta. Akwai kuma lokacin da awa 11 take yi. Akwai lokutan da rana tana caccanjawa saboda yanayin canjawar lokaci. To akwai ƙasashen da masana sun ce akwai ƙasashen da su rana in ta fito gaba ɗaya awa 3 take musu. Akwai ƙasar da in rana ta fito ba ta fin awa 4, akwai ƙasar da in rana ta fito ba ta fin awa 5. To kaga ya za ka yi da su? Sai aka ce to irin wa'innan wanda rana take musu awa 3 tsakanin fitowarta da faduwarta, yaya azumin su zai zama? Sai aka ce to su yi aiki da abin da ƙasashen gefensu suke yi. Ma'ana idan ƙasashen gefensu rana tana musu awa 10 ko awa 8 ko awa 9 ko awa 11 ko 12, to sai su aiki da abin da ƙasashen gefensu suke yi. Amma kai ma dan aka ce yanzu kawai a azumi kawai awa 2 ne za ka yi baka sha ruwa ba, ko awa 3 ba za ka yi baka sha ruwa ba, ko gaba ɗaya azumin na awa 4 ne, ai da yawa ba za su damu ba ko? Saboda yanzu in kai lissafi, mu ma a yankunan Da yawa idan azumi ya zo, wani yana komawa Jos da zama, wani idan yana da uzuri a ƙasashen kuɗin nan zai koma can, saboda a can mafi yawan lokacin azumin ana ruwa. Don haka zai wuni baya jin kishirwa, baya damuwa. To kun ga yanayi ne wadda tsari shari'a ta bayar cewa su wanda suke awa 3 da rana ko awa 4, to kawai sai su dinga lissafi da ƙasashen gefensu. Don haka jinkirtawa a kishan ruwa da wuri ba laifi ba ne in mutum ya jinkirta, ba shi da wani laifi. Yawwa, malam ya ce mana wa kafin lisani anil hadayan, da kuma kame harshe daga yawan magana, kamar yadda Qur'ani ya ce mana na Maryam ta ce inni nazartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya. Ta zo ana tambayar ta, ya ukta Harun, ma kana abuki ra'a sau'in wa ma kanat ummuki baqiya? Allah ya ce mana fa asharat ilaihi qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. To a wannan lokaci kun ga Nana Maryam alaiha salam ta ki magana da kowa. To ana buƙata mai azumi ya zama haka, duk hirar da ba ta da amfani ko maganar da yin shiru ya fi ta alkhairi, to ana buƙatar mai azumi ya koyi wannan tsari. Ba a son yawan magana idan ana azumi. Abinda ake buƙata kawai yawan zikirin Allah. Malam ya ce mana wal fuhushi, da kuma alfahasha. Alfahashan nan sai malam ya ce mana min alqauli, ta magana. Kun ga alfahasha ta magana ba ta ɓata azumi kai tsaye, amma tana rage ladan azumi. Saboda akwai alfahasha ta aiki, kamar shan giya, kamar zina, da kun ga wannan ai in dai mai azumi yayi su kan babu magana. To amma alfahasha ta magana shine kamar gulmar mutane. Qur'ani ya ce mana ya ayyuhal ladzina amanu istanibu kaseeran min az-zanni inna ba'd az-zanni ism, ko sai ce wala tajassasu wala yaktab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akihi maitan fakarihtum. Alfahasha ta magana, ku zauna a guri, ni me yasa wane yake kaza ne, ni me yasa wane yake kaza, wane fa wallahi wane fa mummuna ne a shi, ko wane fa matar da ya auro kaza. Ina layin ka da su, kai uzurinka. Abinda shari'a take so kenan. Kana azumi ka kawo labarin wani ai gulmarsa, a kawo labarin wani ai gulmarsa, shari'a ba ta so. To kuma ana so azumi ya koya mana wannan. Ko Qur'ani ya ce mana ya ayyuhal ladzina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'u. To kawai yawan maganan nema totally ba a so a rayuwa. Azumi an kawo shi ne ya koya mana tarbiyya. Yawan maganar ma totally ba a so, saboda mafi yawa in dai kana da yawan magana, to insha Allahu sirrinka ba zai dinga buya ba. In dai kana da yawan magana, wata magana sai ka ba da labarin ta ma sai ka zo kana da na sani in ka koma gefe kai kadai, wallahi da ban faɗa ba, kashi ga na faɗi kaza, yanzu ko taran a iya mun gori da shi. Shi yasa akwai wani filosofa da ake ce masa Buzur Jamhir. Wannan Buzur Jamhir din shine yake cewa wa aiqin bi humqil mar'i in kana mubsira. Yace kai ka tabbatar da mutum wawa ne in dai ya zama ne yawan magana. Yawan magana ba shi da amfani. Abinda ake buƙata, alfahasha ta magana in mutum yana azumi ya nisance ta. Sannan bayan wannan da muka kwatanta, ƙarya a halin kana azumi tana cikin alfahasha. Sannan zancen batsa shine ma mafi girman abin da shari'a take magana a kai. Zancen batsa, a dinga wasu maganganu wanda za su tayar da sha'awa, to wannan shari'a ta hana, ba a so, ana so mutum ya nisance shi. Allah ya ce mana Wa tarku siwaki birratabi, da kuma barin goge baki da ɗanyen itace na ashwaki. Kun ga itace ɗanye, idan kai ashwaki da shi, ai ɗanɗanansa yana sauka a harshen. Yanzu idan irin maina ka karya, ai ina ga bakinka ma ba zai yi daɗi ba. Itacen da ya zama bayi da ɗaci ne sosai, za ka dinga jin gafi-gafin itacen a bakinka. To ba a so idan ice ɗanye ne wanda zai dinga baka wani hamami, ba a so ka dinga amfani da shi a daidai lokacin da kake azumi. Don haka wasu malamai suna ga za a iya goge baki da brush idan ana azumi, amma ya zama ba a ɗauko makilin an saka ba. Kawai a ɗauki iya brush ɗin. Ai inda za ka ɗau iya brush ka goge bakinka da iya brush, brush ma zai fitar ma da dattin baki ko baka sa makilin ba. To lokacin da kuma za ka sa makilin, to ana so ya zama lokacin da ka kammala yin sahur, to a wannan lokacin za ka iya ɗaukan makilin da brush ka haɗa ka wanke bakinka. Kun ga ko da gari ya waye, in Allah ya yarda da dattin abincin ka kore shi. Amma wasu malaman suna ga ko gari ya waye ma za ka iya haɗa brush da makilin ka goge bakinka, idan har ka tabbatar za ka yi matuƙar kiyayewa baka bar kumfa ko wani abu ya shige bakinka ba, ma'ana ba za ka yi da ƙyar, ba za ka matsa wajen yi ba. Wannan shi ne, Allah ya taimake mu. Malam ya ce mana wa tarkul mubalaghati fil madmadati, sannan da barin kaiwa matuƙa a wajen kurkurar baki. Mai azumi ba a so idan ya tashi zai kurkura bakinsa ya yi ta kurkurewa yana ƙarawa, kuma kurkurewar har ta zama ta yi yawa. Kun san idan ta yi yawa mutum zai iya haɗiyar ruwa bai sani. To wannan kuma ake gudu, kan sai ka haɗiye ka ce wallahi da mantuwa ne. Kun ga idan sai da ka haɗiye ka ce wallahi da mantuwa ne, to ƙila dai in wani ya yarda wani ba zai yarda ba, ko ba haka ba? Amma ana buƙatar in za ka yi kurkura bakinka ka kurkure a wajen alwala ɗin sama-sama, wannan babu laifi. Malam ya ce mana wal istinshaqi, da kuma shaƙa ruwa. Shi ma shaƙa ruwa ba a so a matsa, saboda ai shi ma hanci in ka ja ruwa da yawa zai iya dawo da shi cikin bakinka. Wannan shi ne. Sannan malam ya ce mana wa saumi yawmi Arafa li ghairi hajji, da kuma azumin ranar Arfa ga wanda baya aikin hajji. Ai kun ga yanzu dukkanmu da yawan mu al'umma mun yi ya azumi, azumin Arfa, saboda mu Allah bai ba mu ikon zuwa mu aikin hajji ba, to Allah ya sa mu mun yi azumin Arfa daga gida. Wata ran an zo an ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wani yaro matashi a zamanin manzon Allah yana yawan yin azumin Arfa, haka sannan goman azumin Arfan nan da an ce Zulhajji ya kama zai fara azumi. Sai Annabi ya sa aka kira masa shi. Da ya zo sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi, wane ne ya sa ne ya zama aka ce mun kana azumin Arfa da kuma sauran kwana 10 Zulhajjin nan? Sai ce, ya ma'aikin Allah, ina yin azumin ne don ina fatan addu'o'in da masu aikin hajji suke yi nema Allah ya sa addu'o'i na a cikin nasu. Manzon Allah ya ce, lallai kayi babban rabo, kayi sa'a. Manzon Allah ya ce, idan kullum kai azumin Arfa, kullum kai azumi ɗaya na watan Zulhajji, Allah zai baka ladan kayan tabayi 1000. Da Ƙur'ani ya ce fakku raqaba, to za a baka ladan kayan tabayi 1000. Manzon Allah ya ce masa, sannan za a baka ladan ka sai dokuna guda 1000 ka bayar da su an hau an tafi yaƙi saboda Allah. Ma'ana dai akwai falala mai yawa a ƙarƙashin yin wannan azumi.
Amma kun san matsalar mutanen da yanzu in kayi maganar azumin nafila, samari, saboda zuciyarmu ta zama abin da ta zama, da kayi magana sai mutum in kayi magana azumi sai ya ce wa na kashi ko da kayi maganar azumi, da kayi maganar azumi. Matasa, da kayi maganar azumi ka ce ne gobe fa Tasu'a ana azumi, ko gobe Ashura ana azumi. Ana azumin Ashura saboda kafin manzon Allah ya fara azumin Ramadan, azumin Ashura ya fara. Manzon Allah ya fara yin azumin Ashura saboda taya Bani Isra'ila, zuriyar Annabi Musa alaihi salam, da Annabi Musa ɗin. Manzon Allah yana taya Annabi Musa murna ran da Allah ya ba wa Annabi Musa nasara akan Fir'auna. Ranar Ashura ita ce ranar da Allah ya ba wa Annabi Musa murna, ya ba wa Annabi Musa nasara akan Fir'auna. To manzon Allah ya fara wannan azumin tun kafin Allah ya kawo Ramadan. Don haka da Allah ya kawo Ramadan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda yake da ra'ayin yin azumin Ashura ya yi, wanda bai da ra'ayi Allah ya kawo Ramadan ba sai ya yi ba. To wannan shine dalilin ake wannan azumi. Ana yin azumi ranar 9 ga watan Almuharram da ranar 10 ga watan Almuharram. Sai dai kuma wasu mutane waɗanda ba su kyautawa, ta ranar Ashuran nan ta zama kuma rana ce ta wani babban abu na bakin ciki da ya faru da al'ummar musulmi na taɓa jikanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zama kuma wasu mutane wanda su ahalul baitin manzon Allah ba sa gabansu, sai ka sun ce wai ai idan ranar Ashura ta yi, wai ranar cika ciki da abinci. To ko manzon Allah bai cika ciki da abincin ba kafin ma a yi wannan ta'addancin da wannan aika-aika ga familin manzon Allah. Shi manzon Allah dama ranar Ashuran azumi yake. Amma kun ga wai sai a ce ranar cika ciki ce. Kaga kenan ka cika ciki kai murna kenan ko menene? Ko Allahu a'lam. Allah ya taimake mu. Shi yasa malam din ya ce mana da azumin ranar Arfa ga wanda baya aikin hajji. Wanda yake aikin hajji babu azumi a kansa. Wa yaumi Tasu'a, da kuma ranar 9 ga watan Almuharram, yadda muka faɗa yanzu ana azumin nafila, wa Ashura, da kuma ranar a 9 da ranar 10 ga watan Almuharram, wannan wata da muke ciki ana azumi. Yanzu ka ai 10 mata wuce ko? Yawwa. Wa salasatu ayyamin min kulli shahrin, kuma ana son a dinga azumin nafila a kowane wata sau uku. Wannan fa mustahabi ne. Dan mutanen yanzu ba sa shiri da azumi. Allah ka ce azumi mutum to ai Najeriya ne ana jin jiki fa. Wala ana jin jiki a ƙasa. Su Tinubu sun kama bakin aljihun sun matse tsaf. Allah, yanzu abin baya daɗi. Kusan yanzu yadda mai azumi da in ya kai azumi lokacin su 'Yar Ado, su Obasanjo, in ka kai azumi ɗan abin da zai haɗa ma kayan buɗe baki masu kyau masu lafiya, ɗan kuɗin ka kalilan. Amma yanzu ni ina ga a azumin nan na kai wata abarba, yarinya take ce mu wai a kawo 3,000. To abarba akwai ta 3,000, kila akwai ta 4,000 ma, akwai ta 5,000.
Jiya na kira mai dankalin.
Yau wace ka kira mai dankalin Turawa?
Ce nawa kwano? Ya ce wa 3,500.
Ka ji magana.
Na miƙe zan tafi sai ce
Zamfaran dankalin Turawa ana cewa aka 3,500.
Na miƙe zan ce a malam je ka. Ce na ɗauka ku 1,700 ba 3,000 da wani abu ka 3,000 na ce.
To ka duba, ni ina ga lokacin 'Yar Aduwa anya buhun ma ya kai 3,500 ɗin kuwa?
Zai wahala ma.
Sai wahala buhun ma ya kai 3,500.
Zai wahala gaskiya.
Allah, al'umma nan tana jin jiki ba. Shi yasa ni ina mamaki wai idan mutane aka ce musu wai ana so a kada Tinubu, Wai sai su ce wai to ai duk wanda za a ɗora ma irin Tinubun ne. Wa ya gaya maka? Kai dai a canza Tinubun mana, shi ma wanda zai hau din bai halin ƙwarai ba ya ku sake canza shi. Ko ba haka ba ne? A dai samu wanda yake kai din ya sauka.
Allah ka mana.
Shi ma wanda ya hau din idan bai muku yadda kuke so ba, ƙuri'a ce ku sake dangwala wa wani.
Shikenan.
Amma wai kai zuwa an ce wai to in ba a zaɓi Tinubu ba, in ba a zaɓi Tinubu ba, wa za a zaɓa? Ai Atiku ne. In ba an Atiku ne, Atiku ma halinsa ɗaya da Tinubu. Wa ya gaya maka? A ina ka gani? Mutane suna ta cewa wai Atiku wai ya riƙe vice president, wai bai yi wa arewa komai ba. Yanzu dai ai kuna ganin misali, ba ga Kashim Shettima yana vice president din ba? Ka taba ganin ma vice president irin Kashim Shettima, wanda shi a bashi ya shigo milar ya zauna ma ofis ɗinsa aka gina mara a gefe? To haka suke yi, in sun ɗauke ka a vice sai su mai da kai safiya taya, safiya tayar ma ya auriga ka can gareji, can aje a kulle inda ba za ma a neme ka ba. Ba ka da wani ta cewa, ba ka da wani abu da za ka miƙo ka ce a maka a maka. Shi Kashin Shatima yanzu za a ce yadda yake so haka ake masa? Da yadda yake so haka ake mar, wallahi tallahi da yayi wa 'yan arewa abu da yawa.
Yayi.
Amma ne ko yana son yi Ba a ba shi fuskar a yin ba.
Ba a bar shi ba.
Haka abin yake ba. Amma ka san mutanenmu, wani sai a je a ba shi ɗan wasu kuɗaɗen da zai zo ya cinye, an jima sai ya ce wai ai kai wai shi ma Atiku. Mu dai a samu dai Tinubun ya sauka ma. In Tinubun ya sauka dai buƙatar ta biya. In ma Atikun ya irin halin Tinubun, shi ma a sauke shi. Ko ba haka ba ne? To amma in aka ce wai ba za a canza ba, wai mu ci gaba da zama a gidan jiya, gidan jiyan nan ba daɗi ba. Wallahi gidan jiyan nan ba daɗi jama'a. Habba. Kana zuwa siyan litar mai, lita ɗaya 400,000, 400,000 ba naira 5 ko ba naira 15 ko haka.
Haka gas 700,000 ko 800 ne.
Na sai mashin ina ga a ƙarshe-ƙarshen mulkin Buhari, da na je na ba da 200,000 aka cika min tankin mashin ɗin, sannan aka ba da canjin ko naira 70 ne. Mun fahimta? A hakan mulkin Buhari ne, shi ma mulkin bayansa ya fi nasa daɗi. Ta haka abin yake ba. Mu dai jama'a mu samu dai mu ture shi a canja. Allah ya ba mu ikon canjawa. A canjin nan akwai daɗi fa a canja. Eh, Allah ya ba mu iko. Wannan shi ne yasa an yi maganar azumi sai ga kowa yana zazzara ido, saboda abin sai a hankali. Ta Allah ya taimake mu. Amma ya ce mana wala taktasu bil ayyamil bidi. Idan an ce ana son a dinga azumi a duk wata sau uku, ya ce to ba a ce sai ranar da wata ya fi haske ba, kamar ranar 13, 14, 15. Ya ce ba a ce a iya wannan ranakun za a yi azumi ba. Azumin nafila ne, in ka ga dama a goman farko kai ɗaya, in ka ga dama a goman tsakiya kai ɗaya, goman ƙarshe kai ɗaya. Ai kun ga wannan dai ba za ka takura ba. Wannan shi ne. Wasu kuma mutane masu ƙoƙari za a ga ma suna yin azumi duk Litinin da Alhamis. Kaga irin wannan suna koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka abu ne mai kyau. Malam ya ce mana wala yukrahu sawmu yawmil jumu'a. So da akwai hadisi da ya ce ba kyau a yi azumi ranar Juma'a. To shi malam akwai wasu dalilai da ya amfani da su, ya ce a in za ka yi azumi na ranar Juma'ar ma mun faridan shi kadai, ya ce ba laifi ba. Mun gane ya samu hadisan da kila suka nuna babu damuwa ko suka fi wannan ƙarfi wanda sun nuna za a iya yi. To abin da nake so mu isa zuwa gare shi shine, mu yanzu al'ummar ai ba ma ka ce wai ga azumin da ya fi ga azumin da bai fi ba. Waye ma yake azumin nafilar tukunna? Waye yake? Saboda yanzu aiki zai iya ɗaukan mutum ya tafi wani gari ko wani ƙauye, wallahi zai iya wuni bai ci abinci. Amma da ya yi azumi zai ji ina aiki ya sa ya wuni bai ci ba, amma kuma dan azumi ya samu lada ba zai iya. So wannan shi Allah ya ce mana wa yukrahu zawqul milhi. Idan mutum yana azumi ba a so ya dinga taba gishiri, irin mata masu girki a ce za a ɗanɗana. Kusa akwai matan da ba ƙwararru ba, dan ƙwararriyar mai abinci ba ruwanta da ya ta taɓa kawai. A da gaske ai dai ƙwararriyar mai abinci ne, wala da ta auna kawai ta ga yawan ruwanta, ta ga yawan abincinta, kawai ta san ko menene zai yi daidai. Kuma da ta har hada ta sa, insha Allah in ka ci abincin sai ka ƙara tambayar waye ta yi. To wannan shi. To irin na wanda ba su kware din ba, ba a so in dai suna azumi, shari'a ba ta so su dinga taba gishiri, ba a so su dinga ɗanɗana. Mala ya ce wa majju'u, in ma kuma an ɗanɗana to a tofar da shi, kar a wannan ɗinsa.
Malai ya ce mana wa muqaddimatul jima'i, da abubuwan da suke gaban jima'i, a kalqublati, kamar sumba, wato kiss kenan, wal mubasharati, da rungumar jiki tsakanin mace da namiji, wata fakkuri, da kuma yawan tunanin mace, wan nazaril mustadami, da yawan kallon mata, wal mula'abati, da kuma wasa da mata din. Yace in ulimati salamatu, idan mutum yana gama in yayi ba mazi ko mani ba zai fita gare shi ba, ya ce hakan ma dai an hana. In dai kana azumi ka nisanci mata kawai. In kuma ka kusance su, to ladan azumin ka zai ragu, kuma za ka iya bata azumin naka. Wannan shi mala ya ce wa illa, in kuma mutum ya sama ba zai iya control ɗin kansa ba, kila in sha'awa ta fara tashi, to shikenan ba zai iya control ɗin kansa ba sai ya sadu da iyalinsa. Ya ce to fa ya harimu alaihi zalika, haramun ne kwata-kwata, kar ba ya fara, ya yi haƙuri kawai.
Azumin.
Eh, kar ya dai kusanci iyalinsa. Yawa, amma in kun lura, ai wannan hukunci ne da aka sauƙashi kasancewar da daddare an ba wa mutum dama, kamar yadda ayar Alkur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa uhilla lakum lailata siyamu rafasu ila nisa'i. Allah ya ba da dama da daddare mutum zai iya kusantar iyalinsa, babu matsala. Amma me ya jawo haka? Aka ce in mutum zai iya control ɗin kansa ma ba a so, in ba zai iya control ɗin kansa ba an haramta. Farkon musulunci da aka kawo watan Ramadan, dare da ranar an hana mutum ya je wa iyalinsa. To da ka san mutum ya shiga tsanani, ba shi yasa shari'a ta ce idan ka ji yunwa, ka ji yunwa, ka rasa abinci, ba ka da kuɗin saya, kawai in ka ga abinci ma a wani guri ka je ka sata, ka je da gudu ka danka ka sa a bakinka. Mutum ya shiga tsanani, to akwai abin da zai iya fita daga hayyacinsa. Sai ga sahabi ya taho gaban manzon Allah yana kuka, yana cewa ya Rasulullahi, na halaka. Manzon Allah ya ce me ya faru? Ce wallahi ya ma'aikin Allah, kwana kaza ban kusanci iyali na ba, wallahi to na gagara control din kaina ba, ni tana azumi ina azumi ma na je na sadu da ita wallahi. To wane ya zo, wane ya zo, wane ya zo, an yi hakan kusan mutum huɗu zuwa biyar. To Allah dai shi ne ya koyi kowa kallon bayinsa. Allah ya san hakan bayi sun kuntata. Kusan mutane din lafiya lafiya ne. Wani yanzu zai yi sati bai kusanci iyalinsa ba, wani wata ma ba zai damu ba. Amma wanda yake da lafiya ingantacciya zai wahala ya kwana 3 bai sadu da iyalinsa. Kun ga irin wannan, musamman ga yanayin ci gaban zamani ko su addini su magi suna nan suna kashe mana sha'awa, suna karya mana garkuwar jiki, mu kuma mun dage mun ce da su za mu rayu. Yi mana yanzu addini mu a magin nan ko addini moto, na ji malamin da ya ce akwai ran da aka ga wani kare ya damu da sha'awa, aka siyo addini ƙwaya ɗaya ne ko biyu, aka zazzaga a ruwa, sai da addinin ya narke aka bashi. Ya ce sai da ya yi wata guda bai sake kusantar macen kare ba, saboda yadda wa'innan kayan ɗanɗanon suke karya sha'awar mutum, suna rage kwaliti da lafiyar jikin mutum. Amma mutum ne mun dage, kuma abincin ma da zai ƙara lafiyar, gero, dawa, mun ce a ahe indomi, ko haka ba ne? Duk da gashi nan imana indomi, duk kaga mutum wai ya zo gurin mai shayi an dafa mana indomi ya ci. Wani matarsa ma tana da ciki, ta ce indomi kullum, sai a ta siyo mata indomi. Kusa kuma illar da hakan take yi, masana sun ce in kaga ana aihuwar yaro kafafunsa babu kwari, da yara sun ture shi kaga ya faɗi, to uwarsa irin mai cin indomin nan ce. Allah ku lura yanzu wahalar da mutanen ƙauye suke jurewa na aiki, mu muna jurewa ne? Ba ma jurewa. Dalili kawai da an ɗebo dawa za a je a niƙe ta da dusa ta zama abinci, da an ɗebo hatsi za a niƙe shi da dusa ya zama abinci. Idan da 'yan bol a nan gurin sun sani, in maci ya haɗa ku da 'yan ƙauye, in suka haɗa ƙafa da kai, insha Allah in ka sake wani saka daɗe baka tashi a filin bol ɗin ba. Sai ƙarfin ƙashinsu ba irin namu ba ne. Shi jikin hatsi da dawa akwai iron a jiki, yana ƙarfafa ƙafar mutum da jikinsa, ƙarfin da yake ba wa jikin ɗan adam ya wuce lissafin. Amma mu yanzu ka ce hatsi, ka ce dawa, mutum ya ce ka ce doki, dawa ai sai doki. To gashi kuma ita ce abin da Allah ya ba mu a ƙasar mu domin mu ci.
Ne sai godiya, Allah ya taimake mu. Sai mu hakura haka nan mu tsaya saboda yanayin lokaci. Abinda muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Amin. Akwai tambaya ne?
Akwai wata ta rubuta.
Ok, na ga an rubuto tambaya na.
Ta ce, "Assalamu alaikum."
Wa alaikum assalam.
Mace ce mai aure, ta ce, "Na yi mafarkin tunkiya ta haifi 'ya'ya uku. Sai na tambaya ta waye tunkiyar, sai aka ce tawa ce. Na ce a'a, ba tawa ce. Sai can da na yi tunani sai na tuno ashe tunkiyar tawa ce." To tana wata ji wannan mafarkin da yake da.
Masha Allah. Shi da tunkiya da rago, in an yi mafarkin sun, dan kasuwa ne, jari zai samu. An gane? In kuma mutum ne mai dan neman kuɗi haka, wadda shi ne kawai yana addu'a Allah ya ba mu, amma dai babu sana'a, to za a mar kyautar kuɗi ne ta inda bai yi tsammani ba. An fahimta? In kuma mutum yana ɗan harkokin kasuwa, sai mafarkin kamar tinkiyarsa ta haihu ɗin ko kuma akuyarsa ta haihu, to kasuwancinsa ne zai yi wata harka ne da wata riba dunkulalliya mai ɗan yawa za ta shi. Wannan shi ne. Allah ya taimake mu insha Allah. Wallahu a'lam.
Malam,
Na'am.
Farko an yi magana akan yadda rana yake faɗuwa ga masu azumi.
Ba na ji. Na'am.
Akwai ƙasashen da gaba ɗaya 3 hours rana zai iya faɗuwa daga safiya zuwa To akwai ƙasan da kuma suna iya yin kamar wata gari bai waye ba, suna 3 months again rana suke.
Na'am.
So su wannan ya condition ɗaukan azumin da suka yi, for example?
Misali, idan za su suna awa 3.
Month, 3 months, wata 3 rana bai ana dare, next 3 months kuma.
Ok, ana iya wata 3 rana bata fito ba.
Rana.
Ok, to ai in ka tuna mun ce za su yi amfani da ƙasashen da rana take fito musu, wanda tsakaninsu da su babu nisa, wanda za su iya samun dukkan information na yanayin tafiyar rana. Misali, mutanen ƙasar nan, tunda ai kaga tsakanin malamai akwai communication tsakaninsu. Ƙarfe nawa ne kuke ɗaukan azumi a ƙasar ku? Za su ce musu ƙarfe kaza. To ƙarfe nawa kuke shan ruwa? Ƙarfe kaza. To kaga za a yi sanar da dukkan al'umma da suke wannan yanki cewa to tsarin bana ɗaukan azumi ƙarfe kaza ne za a ɗauka, ƙarfe kaza za a sha ruwa. Ka fahimta ai? In ka lura, shi kawai ai buƙatar Ubangiji subhanahu wata'ala, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Buƙatar ka zauna yanzu, in ka lura akwai wanda saboda wadata komai na abinci akwai a gidansu, nama ma kila saboda wadata, in kana alaka da irin wadatan nan zaka ga haka, nama sai ka je ka samu nama ya kai kala biyar a gidan, wani nama kala shida, farfesun kifi in ba ko aka yi za a yi farfesun kifi, ga kaji farfesu, ga soyayyun kaji, ga balangu, ga tsire. Kawai in ka ga abun ka san dai kawai irin wannan kana gidan, in dai a ce a nan kake ba za ka san ana yunwa. To shi kuma Ubangiji manufarsa kai ma ka ji abin da wannan mabaracin yake ji, mai yawo a kan hanya, ƙila ko ka yi tunanin ashe yana shan wahala, sai ka tausaya masa. Yanzu masu irin sana'o'inmu na cikin gari misali haka, wasu sana'o'i, duk wanda yake fitowa gurin sana'a, tunda kun san a tsari da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar, sun ce duk wanda a duk yini baya samun dala 5 talaka ne. Su ne irin talakan ƙayau a yadda tsarin binciken da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar. Dala 5 ɗin nan gaba ɗaya kuɗin nawa ne? Dala tana kawo dubu da ɗari nawa ne yanzu? Za ta kai da 500 ba?
Yawanci da maximum da nan take tsayawa.
Nan take tsayawa, da 500 da 400 da wani abu.
Ya nan take yi.
To kaddare ta a 1,500. To duka 75, 7,500 ɗin nan. Yanzu mu yadda ƙasar ta zama sai a hankali. Akwai wanda yana iya fitowa.
Kasuwa wallahi ya fito ya koma gida bai samu 1,000, ballantana 2,000 ko 3,000. 1,000 nan kuma in ka same ta kana tsaye za ka cinye ta. To yanayoyin ana so a ɗan samu sauƙi ne na sama ya tausaya wa na ƙasa, amma kuma ƙasar nan babu. Dan ai ina ga wani sati ne na yi karatu a masallacin nan, nawa ne dalar bana wannan karatu? 300,000 ta ɗan sauko. To akwai lokacin da nake wa'azi a masallacin nan nake korafin cewar mutanen su Qatar ɗin nan, su Oman, irin su Malaysia, wallahi sun fi mutanenmu na ƙasar nan imani. Wallahi kar ka ga da wasa, mutanen ƙasar nan sun fi su karatu, amma wallahi sun fi mutanen ƙasar mu imani. Yanzu a nan ɗin nan da muke zanne, ga mu wajen mu 15 haka misali, idan dukkanmu akwai wanda ke juya jarin miliyan 1, dan Allah idan ana buƙatar bohol a anguwa, in muna juya miliyan ɗaya ko biyu, da Allah mu ba da sadakar 50,000 za ta gagare mu? Ba zai gagara ba ko? To in ka haɗa 50,000 ɗin nan sau 15 ko sau 20, zai iya tona mana bohol.
Zai tona.
Na zai tona ya ma fi ko? To amma kun san har yau kullum mutanenmu wai jira muke sai dai a zo a tona mana bohal, a siya mana tanki, a siya mana simon, a zara mana. Kuma abin da zai baka haushi, idan aka tona bohol din an mana komai, bohol din in ya ɓaci sake zuba ido muke muna jiran Allah ya turo mala'ika ko aljani ya gyara. Ha to me haka ba haka ba ne? An tona maka kyauta, ka gyara shi ba za ka iya ba. Kuma in baka gyara shi ba misali, sai kaga mutum ya kira mai ruwa ya sai jarka 12, 500, 600, ran da aka yi wahalar ruwa har 1,000. Kuma an ce ya ba da 1,000 ko 5,000 a haɗa a gyara bohal, ya yi baƙin ciki. To da yaya al'umma za ta tafi? Shi sa kullum abin kawai ka gani sai dai la hawla wala quwwata illa billah. Wallahi Allah ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم أنت أمرتنا بدعائك وأتنا بإجابتك فقد دعوناك كما أمرتنا فأتنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.